Zaune suke a falo suna jiran saukowar Hajiya Laila. Wata aikin Hajiya Laila ce mai suna Yasira ta fito daga kicin, hannunta ɗauke da tire, ta ƙaraso ta ajiye tire ɗin akan kafet, sannan ta shiga gaishe da su kawu. Ina wuni? Lafiya lau, Kawu Bala ya ansa. Gaida Baffa mata ya amsa cikin sakin fuska, sannan ta miƙe ta koma kicin. Yasira aikin Hajiya Laila ce kuma budurwa. Yasira akwai ta da tsafta sosai, shi yasa suke shiri da Hajiya Laila. Da Hajiya Laila irin matan nan ne da ba sa son ƙazanta ko kaɗan. Shi yasa 'ya'yanta ma suka taso cikin tsafta, daga Muhammad har ogan namu, wato Janar Kabir, ko kuma in ce Baba Baɗo. Dan zan iya cewa ya mafi mahaifiyarsa tsafta. Saukowa Hajiya Laila ta yi tana murmushi, don duk wacce ya ganta yau zai tabbatar tana cikin farin ciki. Ƙarasowa ta yi ta zauna, suka gaisa da su Kawu Bala yayanta, sannan suka gaisa da Baffa Yahaya, sai daga baya suka shiga kora mata bayani yanda suka yi da baban Aisha. Ita kan bata ce komai ba, sai murmushi kawai take da faman yi akai-akai. Sai da ta bari sun kai aya sannan ta gyara zama ta ce, Allah sarki, lallai kan nima na yi tunanin hakan, saboda jiya da na je muka yi magana, da na tashi na ajiye musu kuɗi kaɗan, don kuɗin ba zai wuce 50,000 ko 100 a kan tabarma, amma ya ce shi baya so. Matarsa ce ta ɗauka kuɗin tana min godiya. Ni na yi mamaki sosai da na ga halayenta ba irin na mijinta ba. Gashi kuma ga dukkan alamu sun nuna cewa ta raina shi. Me yasa kika ce haka? Kawu Bala ya tambaya. Wallahi yanayin yadda na ga take mai magana ne yasa na gane cewa ta raina shi. To Allah ya kyauta, Baffa ya faɗa. Amin, kawu da mama suka ansa. To yanzu dai zan yi wa Anti Fatima magana ta zo mu fara shirye-shiryen, anjima kaɗan ma zan je gidanta. Mu samu mu tattauna, saboda a can nake so a yi komai. Saboda ba na son Baba ɗaya san da auren yanzu, sai ranar ɗaurin aure za a faɗa masa in ya je. Amma me yasa ba za a gaya masa yanzu ba? Kawu ya tambaya. Dan baka san halin ɗan naka ba ne shi yasa, da a ce ka sani da ba za ka ce a gaya masa ba. Baffa ya ƙara magana yana sakin murmushi. Ikon Allah, shi kuma Baba Baɗo abin nashi har ya kai haka kenan. To ai yaya, in dai akan mace ne to ya ma fi haka. To Allah ya kyauta ya kuma shige mana gaba, ya kuma sa za ya auren da mu. Amin, Hajiya Laila ta ansa. Shikenan, mu dai za mu wuce gida sai kuma ranar ɗaurin aure. Baffa ya magana yana dariya. Miƙewa duk suka yi har da Hajiya Laila tana faɗin shikenan, a gaida su Hajiya da kowa da kowa ma. Za su ji insha Allah. Kawu ya ansa. Har suka soma tafiya sai suka ji Hajiya Laila na cewa, Baffa, ba za a faɗa a Hajji ba? Ta yi maganar tana dariya. Dariya su ma su Baffa suka yi. Kana Baffa ya ce, ashe ba kya son bikin yayi kenan, tunda har kina neman Hajju. Wallahi ni ma wasa nake yi. Ai na sani, Baffa ya faɗa yana ƙara sakin murmushi, dan ya san halin mahaifiyarsa sarai da rigima. Mu dai mun wuce, Kawu Bala ya faɗa. Shikenan, ku gaida gida. Ita ma Hajiya Laila ta faɗa, gida ya ji. Kawu ya sake faɗa, sannan suka juya suka fice suka bar falon. Suna fita suka shiga motar suka ja suka bar gidan. Falo Hajiya Laila ta koma ta ɗau waya ta danna wa Muhammad kira, bai ɗauka ba sai da ya kusa tsinkewa sannan ya ɗaga. Kafin ya magana Hajiya Laila ta riga shi cewa, ya jikin Bahijja? Wallahi ta ji sauƙi sosai, yau kan aman ma ya ragu sosai. To masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi. Amma ba ka ce tana shan maganin aman ba, kuma shine har yanzu bai daina ba? Eh, tana sha, amma ai kin san ko tana shan magani ba zai tafi duka ba sai ciki ya girma. To Allah ya raba lafiya, amin. Muhammad ya ansa. Yauwa, kana nan ne? Eh, ina nan, yanzu nake shirin fita. Ok, to ka zo yanzu kafin ka fita. To shikenan, ga nan zuwa. Muhammad ya faɗi haɗe da kashe waya. Kallon Bahijja da ke zaune gefen gado yayi yana faɗin, yauwa baby, bari na je mama na kira na, kuma daga can zan wuce wajen aiki, sai na dawo. Ya faɗa yana gyara agogon da ke hannun shi. Shikenan, Allah ya kiyaye, sai ka dawo. Amin ya Allah. Dan Allah kar ki manta da shan maganin ki idan kin ci abinci da rana. To insha Allah ba zan manta ba. Good, ya faɗa lokacin da ya ƙaraso gaban gadon. Sun baya sakar mata a goshi sannan ya juya ya bar ɗakin yana ɗaga mata hannu. Ɓangaren Hajiya Laila. Da sallama ya shigo falon Hajiya Laila da ke cikin falo ta ansa masa. Ƙarasuwa ya shiga gaishe ta. Mama, ina wuni? Lafiya lau Muhammad, ya jikin Bahijja? Da sauƙi alhamdulillah. Shi ma Muhammad ya ansa sannan ya ƙaraso ya zauna akan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Har na tsawon minti 2 ba wanda ya sake yin magana daga mama har Muhammad ɗin. Ɗagowa Muhammad ya da niyyar yin magana ya ji saƙo ya shigo cikin wayarsa. Da sauri ya ɗago ya kalli mama, alamar yana son ƙarin bayani akan kuɗin da mama ta tura masa. Baki ya buɗe da niyyar yin magana sai mama ta riga shi cewa, waya za ka siyo wa Aisha ka kai mata. Haba mama, yanzu saboda siyan wayan ne kawai za ki tura miliyan 1? Ni wallahi zan mayar miki da kuɗinki, bari ma ki ga. Muhammad ya faɗa ya shiga danne-danne a wayarsa. Ganin da gaske Muhammad yake ya sa mama saurin yin magana. Kar ka kuskura ka mayar min da kuɗin nan, saboda da kuɗina nake so ka siya mata ba da naka ba. Saurin ɗagowa Muhammad ya kalli mama, ya ga shi take kallo, don haka sun koyar da kansa ƙasa ya yi.
Kamar yana danna wayarsa. Tunani ya shiga yi a cikin zuciyarsa. Kar fa a ce mama ta gane alaƙar da ke tsakanina da Aisha. Kai ina. Ba za ta bata gane ba, dan da ta gane da ba za ta taɓa yadda Hamma Kabir ya aure ta ba. Ƙara ɗagowa ya a wannan karon ba shi take kallo ba, ajiyar zuciya ya sauke kafin ya buɗe baki ya ce, "Amma mama, me yasa kika ce haka?" "Saboda haka nake so, ka ga malam, ka tashi ka je ka siyo ka kai mata." Kai kawai Muhammad ya gyaɗa sannan ya miƙe, sallama ya mata sannan ta ansa masa da Allah ya kiyaye. Amin. Sannan ya bar falon. Yana fita ya shiga motar sai ya bar gidan ya nufi kamfanin sai da wayoyi. iPhone 13 Pro Max ya siya wa Aisha, sannan ya fito ya hau motar sai ya nufi unguwarsu. Kafin ya ƙarasa cikin layin nasu ya yi fakin, ya shiga tunanin yadda zai yi ya kai mata wayan, saboda in suka haɗu da Baffa to lallai komai zai lalace. Wani tunani ne ya faɗo masa sai ya furta, "Yes, wannan shine kaɗai mafita, kuma ina miƙa mata zan jiyo." Takunkumin da ya ajiye a cikin motar sa ne ya ɗauko ya saka, sannan ya ɗauki ledan wayan ya fito daga cikin mota ya nufi cikin layin nasu. Duk sanda ya zo wajen inda kwata yake sai ya yatsina fuska kafin ya tsallaka. Haka dai ya dinga yi har ya ƙaraso ƙofar gidansu. Bai ga kowa a ƙofar gidan ba, da haka ya shiga dube-dube yana neman yaron da zai kira masa ita. Wani yaro ne ya gani zai wuce ya kira shi. "Ɗan zo don Allah abokina." Kai yaro ya gyaɗa haɗe da ƙarasowa kusa da shi. Duk da takunkumin da ke kan fuskarsa sai da ya ji irin tsamin da yaron yake yi. Saurin saka ɗaya hannunsa ya ƙara toshe hancinsa sannan ya soma magana da baki kamar ana masa dole. "Yauwa, ka shiga nan gidan ka ce ana sallama da Aisha. Ya an ce maka in ji wa ka ce in ji Muhammad." Da to yaron ya ansa sannan ya juya ya nufi gidan su Aisha yana waiguwa yana kallon Muhammad. "Assalamu alaikum." Can cikin gida Inna Jummai ta ansa da wa alaikum assalam haɗe da fitowa daga cikin ɗakin su. Kallon yaron Inna Jummai ta yi tana faɗin, "Kai kuma daga ina?" "Dama wani Balarabe mai suna Muhammad ya ce na yi masa sallama da Aisha." Baki Inna Jummai ta buɗe da niyyar yin magana sai ta ji na ce, "Je ka ce ina zuwa." Kallon inda aka yi maganar yaron yayi ya ga Aisha ce take sanya hijabi. Dan da Muhammad ɗin ya kira ta yanzu tana cikin ɗaki ya ce yana ƙofar gida. Na fito na ce masa ba zan iya fitowa ba kar Baffa ya dawo ya gani. Shi ne ya ce min ai mama ce ta aiko sa. Shi yasa na ɗau hijabi zan fita. Na ji yaro yana sallama yana tambaya ta. To yaron ya amsa sannan ya juya ya bar wajen. Ta ce tana zuwa, yaron ya faɗa yana kallon Muhammad. "To na gode, ga wannan," ya faɗa yana miƙa yaron sabon 1,000 da ya fito daga cikin aljihunsa. Cikin murna da farin ciki yaron ya sa hannu ya karɓa sannan ya bar wajen a guje. Kai kawai Muhammad ya girgiza, duk ya gaji da tsayuwa a layin. Yaron bai jima da tafiya ba Aisha ta fito da hijabi har ƙasa kamar wata saliha. Yana ganin ta ya saki murmushi. Ni kan ban ma san yayi murmushi ba tunda ya rufe hancinsa da bakinsa da wannan takunkumi. Kallo na yake har na ƙaraso inda yake tsaye. "Baby, I miss you," Muhammad ya faɗa lokacin da na ƙarasa inda yake. Kawai na faɗa. "Baby, yanzu iya abin da zaki faɗa kenan?" "To me kake so na ce, Muhammad? Yanzu dai ba wannan ba, ka yi sauri ka faɗa min saƙon Hajiya saboda sauri nake kar Baffa ya dawo ya ka jaza min matsala." Cikin sanyin jiki Muhammad ya miƙa Aisha wayan da ya siyo mata. Hannu ta sa ta anshi ledan da yake miƙa mata. "Waya ce mama ta siyo miki." Ledan da ke hannun na na leƙa na ga iPhone 13 Pro Max ne a ciki. Wani irin murmushin jin daɗi na saki sannan na ɗago na ce, "Allah sarki, in ka koma ka ce mata na gode sosai." "Ba zan faɗa mata ba," Muhammad ya faɗa. "To me yasa ba za ka faɗa mata ba?" "Ke mai zai hana ki faɗa mata?" "To ai ba ni da namba ɗinta ne shi yasa." "Ki je akwai SIM card da ta bani ta ce na kawo miki. Duk yana ciki, na tabbata ta ɗauki namba ɗinki kafin ta bani na kawo miki." "Shikenan, babu damuwa. Amma ya kamata ni na fara kiranta kafin ta kira ni." "Ok, zan turo miki da namba ɗinta ta wancan layin naki sai ki kira ta. Amma fa in kin saka layi a wannan wayan ki haƙura da wancan layin har ma da wayan gaba ɗaya." "To shikenan, babu damuwa, ni zan koma gida sai mun yi waya." "Ok, amma babu abin da zan samu kafin na tafi?" "Kamar me ba?" "Haba baby, ya zaki abu kamar baki san komai ba? Kaga, ka yi haƙuri ka bari a yi auren nan tukunna. Kaga in ya koma wajen aiki za mu yi shanawar mu yanda muke so ba tare da kowa ya sani ba." Murmushin jin daɗi Muhammad ya saki haɗe da cewa, "Haka ne, sai yanzu hankali na ya kwanta. Wai na tambaye ka mana, wai me yasa tun da ka zo baka buɗe fuskanka ba? Ko da yake ba sai ka bani ansa ba, na gane saboda unguwar yasa ka rufe fuskar ka ko?" Saurin girgiza kai Muhammad yana faɗa, "A'a, wallahi kawai dai na saka ne saboda kar Baffa ya gani shi yasa." Murmushin gefen baki na ya sannan na ce, "Ni bari na je, sai mun yi magana." "Okay, bye bye. I love you so much," ya faɗi sannan ya juya ya bar wajen dan ya san ba faɗa mai za ta yi ba. Ni ma na shige cikin gida.
Ina shiga na tarar da Inna Jummai tsaye a bayan ƙofar gidanmu, tana ganin tahowata ta yi saurin barin wajen. Nan ko bata ma san na ganta ba. Cikan ki ban ce mata ba, na nufi ɗakina har na zo bakin ƙofar shiga ɗaki na ji tana cewa, Aishatu, me muka samu ne? Me mutumin naki ya kawo mana? Dan na san shi ne ya zo. Ta ƙara magana tana washe baki haɗe da ƙarasowa inda nake. Kamar zan share ta saboda tun da wannan abun ya faru bata tako ƙafarta cikin ɗakina ba, shi yasa na ji haushin abun sosai. Murmushin gefen baki na sannan na shiga buɗe ledan da ke hannuna na ɗauko kwalin waya na ce ga abin da na samu, waya ce. Na faɗa ina mai da kwalin wayar cikin ledan haɗe da juyawa na daga labulen ɗakina na shige ciki na barta a tsaye. Wani irin murmushi Inna Jummai ta saki haɗe da tauna leɓenta na ƙasa, kwafa ta yi ta juya ta bar wajen ta koma ɗakinta. Gaskiya na ji daɗin auren nan da Baba Baɗɗo zai yi. Haba, ni wallahi na ma fidda rai ganin aurensa. Tsohuwar da a shekaru za ta iya kaiwa 60 ko 62, haka ta faɗa. Amma Hajiya nan ne me yasa kika ce haka? Ka ji min yaro da magana, kai yanzu so kake ka ce baka san dalilin da yasa na ce haka ba? Kai Kawo Bala ya gyaɗa, alamar bai sani ba. Ta baki Hajiya Nana ta yi kana ta ci gaba da cewa, ni wallahi 'ya'yan yanzu kuna bani mamaki. Wallahi kai yanzu da girman ka ma ba za ka daina iya yi ba. Haba nan ne yanzu da girman na zaki ce ina iya yi. Wani abu na yi da har zaki ce ina iya yi? Kai Bala ungwanan, na ce ungwanan, ta yi mai daƙuwa da hannunta. Haba nan ne da girman nawa zaki zage ni? Eh na zage ka ɗin, na ce na zage ka ɗin. Na ga dai ni ce nan uwar taka. Da kake cewa na zage ka. To waye uwar taka in ba ni ba? Dariya Kawu Bala ya ɗan yi dan shi abin dariya ya bashi. Nanna Allah ya huci zuciyarki, ni bari na je sai na dawo. Baki nan ta buɗe da niyyar ansa masa sai wata 'yar budurwa da ba za ta wuce shekara 18 ba ta shigo falon. Kallo ɗaya za ka fuskar ta ka gane ranta a ɓace yake. Fuhu ta zo ta wuce mahaifinta ta nufi inda kakarta ke zaune. Ta zauna ita ma daɓas a kan kafet ɗin haɗe da jefar da jakar goyon da ta sauke a bayanta. Ya dai takwarata, waye ya taɓo ki yau kuma na ga kin shigo ya ɓace? Hajiya Nana ta yi magana cikin kwantar da murya. Kafin Nafisa ta buɗe baki ta yi magana mahaifinta ya riga ta cewa, ke ba magana ake miki ba? Kin yi banza da mutane kuma daga yau kar ki ƙara shigowa mutane gida babu sallama don wallahi idan kika ƙara sai na saɓa miki. Kawu Bala ya magana cikin tsawa. Ka yi haƙuri Daddy, ba zan sake ba, dama raina ne ya ɓaci kawai. Da ranki ya ɓaci sai kuma aka ce kar ki yi sallama. Wannan karan bata yi magana ba sai ƙara fashewa da ta yi da kuka. Bala ka fita idona, Allah na ce ka fita idona. Ta ya za ka dinga ɗaga mata murya bayan baka san me yake damunta ba, baka san waye ya ɓata ranta ba, za ka zo kana ƙara mata wani a kai. Haba na fifi Nafisatin nafin nan ne, maza share hawayenki ki faɗa min damuwarki, yanzu zan magance miki ita. Ai Nafi na jin haka ta shiga share hawayenta tana faɗin da gaske nan ne? Kai na ta gyaɗa mata tana cewa eh da gaske mana, jimin yarinya na taɓa miki wasa ne? A'a baki taɓa ba, Nafisa ta faɗa. Yau wannan ne na share. To faɗa min damuwar naki tukun kafin na san ta ina zan fara. Kin ga in wani ne ya taɓo ki, ni ma sai na je har gidansu na ɓata masa. In kuma dukan ki aka yi to zama bai ganni ba. Dan yanzun nan tashi zai na samu 'yan daba a yi masa dukan tsiya, kin ga gobe ba zai sake ba. Haba nan ne, me haka? Ki tsaya ki saurare ni mana. To na yi shiru. Faɗa min, Nana ta faɗa. Da gaske an kai kuɗin Hamma Kabir? Eh an kai, me ya faru? Nana ta faɗa tana bin Nafisa da idanu, tana karantar ta da abubuwa da dama a cikin idanunta da ma yanayinta duka. Kuka Nafisa ta ƙara saki tana cewa haba nan ne, haba nan ne. Ta ya za ku man haka? Gani ina gida shine za ku je ku nema mai aure a waje? Ni wallahi ba ku kyauta min ba ko kaɗan. Wai dama takwara kina son Baba Baɗo? Kai Nafisa ta gyaɗa nan ne alamar e. To in dai haka ne baki da wayo ko kaɗan. Ni kuma nan ne ta ya za ki ce ba ni da wayo? Eh san baki da shi. Da kina da shi me yasa baki taɓa faɗa min cewa kina son sa ba? Wallahi nan ne saboda na ga mata ba sa gabansa shi yasa. Na ce bari na bari na gama karatuna. Zan gaya muku saboda na san yanzu ko na faɗa muku ina son sa ba auren za ku mun ba. Shikenan kin wa kanki dan ni yanzu babu abin da zan iya yi tunda an riga da an kai kuɗin aure kuma sati 2 kacal aka saka. Ai Nafisa na jin haka ta ƙara rushewa da kuka. Haba nan ne yanzu fa kika ce in na faɗa miki sai inda ƙarfin ki ya ƙare, amma shine yanzu zaki ce haka? Ke ki shiga hankalinki, wacce irin mafita kike so mu samo miki bayan kuma kike jawo kanki? Tun farko ai dai kina ganin yadda ake faman nemo masa matar aure, baki magana ba sai yanzu da aka kai kuɗi zaki zo kina faɗa mana. Da kika zo kika faɗa mana so kike mu je mu karɓi kuɗin auren mu ce mun fasa ko me? Kawu Bala ya yi maganar cikin ɓacin rai haɗe da miƙewa ya bar falon ya wuce ɓangaren su. Shiru nan ta yi tana tunanin mafita don ba ta son ganin jikarta da ta fi so cikin damuwa ko kaɗan, don duk jikokinta ta fi son ita da Baba Baɗo. Kin ga Nafi fina nufin nan ne ki kwantar da hankalinki, insha Allah za ki auri Baba Baɗo da yardar Ubangiji, tunda ba son waccan ɗin yake ba. Kai.
Kai ko auren da za a yi mai bai sani ba. Wani irin murmushi Nafisa ta saki da ta ji wannan labarin. Na gode Nanne da kika faɗa min wannan maganar. Ba komai jikata. Nanne, amma dai kin tabbatar da wannan magana da kika faɗa min gaskiya ne? Harara Nanne ta lallawa Nafisa haɗe da cewa ban sani ba. Haba Nanne, kar ki mun haka mana, tambaya ce fa kawai na yi miki. An yi miki ɗin jahila, kawai Nanne ta faɗa tana miƙewa. Hajiya Laila ta je wajen ‘yar uwarta Hajiya Fatima sun tattauna yanda komai zai kasance. Tunda ba su son biɗa, ba sa son kiɗe-kiɗe da raye-raye. Ai kuwa a cikin kwanaki 3 kacal Hajiya Laila da Fatima suka haɗa kayan lefe na gani na faɗa a wani fatakaren shago wani Balarabe da ke kawo kaya daga Dubai. Suka haɗa lefe don komai yana da shi, kama daga mayafai, abayoyi, shadda, laces, takalma, jakunkuna, gwalagwalai da komai yana da su. Shi yasa cikin sauƙi suka haɗa lefe. Don akwatuna ne kawai ba a wajensu suka siya ba. Wannan ɗin ma saboda baya da shi ne. Gidan su Aisha. Na gama shiryawa tun ɗazu ina jiran direban da ya saba zuwa ɗauka na ya kai ni wajen gyaran jiki ya zo. Don tun ranar da Muhammad ya kawo min waya na saka layi na kira mama na yi mata godiya. Sosai ta ji daɗin kiran da na yi mata sosai. Bayan mun gama gaisawa ne take ce min don Allah na yi haƙuri mijina baya nan amma yana dawowa zai zo ya gani. Na ce mata babu komai. Shi ne ta ƙara da cewa don Allah kar na gaya Baffa in ya ji ba zai ji daɗi ba. Nan ma na ce mata ba zan faɗa masa ba. Albarka sosai ta samu har cikin raina na ji daɗin albarkar da ta samu don ji na yi tamkar mahaifiyata ce. Bayan ta gama samun albarka ta ce na shirya insha Allah gobe za ta zo ta ɗauke ni mu je wajen gyaran jiki. Na ce Allah ya kai mu, ta ansa da amin. Sannan muka yi salama ta kashe wayan. To tun ranar da ta zo ta yi wa baffana bayani akan gyaran jiki, ta kuma faɗa masa za ta dinga aiko direba yana zuwa yana kai ni. Ya ce shi kenan babu damuwa. Ba don komai yasa Baffa ya amince ba sai dan ya yi bincike sosai akan family ɗin General Al-Mustapha Muhammad ɗin. Ya ji irin kirkinsa da kuma alkhairinsa har ma da zaman da ya da mutane kafin Allah ya masa rasuwa. Baffa ne na je ya ƙwalla min kira. Na an gani nan zuwa Baffa, na faɗi ina miƙewa hijabi na na saka, na ɗauki ‘yar ƙaramar jakata, na saka wayata a ciki na rataya, na fito ina faɗin to Baffa, ni na tafi sai na dawo, na faɗa a lokacin da nake saka niƙaf ɗin da ke hannuna, saboda gyaran jikin da ake min shi yasa na saka niƙaf saboda rana. Bayan kwana 8, yau saura kwanaki 2 kacal ya rage a ɗaura aurena da Janar Kabir Muhammad Al-Mustapha da kuma Aisha Abubakar. Gidan Hajiya Laila. Hello Baba Baɗo, kana nan ne? Mama ta tambayi Kabir. Eh mama ina nan, ya faɗa yana gyara wandon kakin da ke jikinsa. Oke, me kake yi? Babu abin da nake yi mama, kawai yanzu ina gama shiryawa zan fita na je na duba mutanen nan da muka kama kwanakin baya da suka wuce. Ka bar wannan maganar zuwa ganin mutanen nan, ni yanzu ka same ni a falo, akwai inda za ka raka ni. Ni kuma mama, ina Muhammad yake? Ya kai ki mana tunda ba kya son tuƙawa da kanki. Muhammad baya nan ya fita. To mama bari na saka Ibrahim ya kai ki. Dakata Baba Baɗo, kai nake so ka kai ni, in ko ba za ka ba shikenan. A'a, ki yi haƙuri zan kai ki, ga nan zuwa yanzun nan. Sai ya katse kiran. Nafisa da kusan sati ɗaya tana gidan ne ta ƙaraso ta zauna kusa da mama don ta ji duk maganar da suka yi da Baba Baɗo akan cewa ya zo ya raka ta wani waje, kuma dama tun da ta zo bata gan shi ba, don haka wannan shine kaɗai damar da za ta gan shi. Gyara zama ta yi kana ta ce, Tata, fita za ki yi? Eh, mama na zan je na ɗauko amaryar Baba Baɗo na kai ta a yi mata gyaran jiki. Zama Nafisa ta ƙara yi sosai ta ci gaba da cewa, to amma tata, na ɗauka dangin amarya ne suke kai amarya ƙunshi da kitso. Eh, amma mahaifiyarta ba ta raye, kuma kin san uwa ce take yin haka. Eh haka ne, amma ai tana dangin uwa da na uba, me zai hana su kai ta? Kin ga malama bana son surutu, tashi ki ban waje. Da Allah ki yi haƙuri ba zan ƙara ba. To na shirya mata tafi tare, don wallahi ni ma ina son na yi lallen. Eh shikenan, ki yi sauri, dan yanzu hamman ki zai zo, kuma kin san sarai baya son jira. Ai Nafisa na jin haka ta miƙe a guje ta nufi sama, a cikin mintuna ƙalilan ta shirya cikin wata lace mai kyau. Takalminsa ya ɗauka ya saka ya fesa jikinsa da turare, sannan ya tattara wayoyinsa da kuma ki ɗin mota, ya fita ya kulle fat ɗin ya nufi fat ɗin mamansa. Yana zuwa ciki ya yi sallama, mama ta ansa, ƙarasowa ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta. Ansa masa ta yi cikin sakin fuska sannan ta ce mai mu tafi ko? Kai kawai ya gyaɗa mata ya juya zai tafi, ya ji wani takun takalmi daga sama ya cika mai kunne. Juyawa ya ƙara yi da niyyar yin masifa sai mama ta yi magana. Haba mama na, ki dinga sauka a hankali saboda kar ki faɗi. To ai tata kar ku tafi ku bar ni shi yasa nake sauri. Murmushi kawai mama ta yi haɗe da juya ta fita. Hamma ina kwana? Nafisa ta faɗi cikin yanga. Wani irin tsaki ya ja sannan ya juya ya bar wajen.